Haƙiƙa dai, idan kuna da rai, kun dinga ganin abubuwan ban mamaki, wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye da takaici. Biyo bayan kwashe watanni 3 da rasuwan wani bawan Allah, wanda ya rasu ya bar mata uku, 'ya'ya 15. A safiyar Asabar ɗin da ta gabata, iyalan wannan mamaci suka haɗu da wani ibtila'i na gobara, wanda tuni ɗakuna huɗu suka ƙone ƙurmus tare da kayan da ke cikin ɗakunan, da kuma ɗaya daga cikin ɗakunan wani bawan Allah da ke haya a cikin wannan gida. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. Ga kuma yadda muka ji ta bakin ɗaya daga cikin maƙoci ga waɗannan bayin Allah da suka haɗu da wannan ibtila'i.
Dai sunana Mika'il Haruna, maƙoci ne na su waɗannan da iftila'i ya same su. Na'am. Yanzu dai bai wuce kamar nan da wata 3 ba da wannan iftila'i ya samu shi mai gidan wajen neman abin da za su ci da shi da iyalansa. Ma'aikacin NEPA ne, an san shi, kuma sanadiyan wannan aiki ya faɗo har Allah ya sa ya rasa ran shi. To ko da ya koma ga Allah dai ya koma ya bar mata da yara. Dan ina ganin in dai ban manta ba tana da 'yan biyu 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 ya kai kusan kashi biyu, wanda a yanzu suna nan a hannunta, kuma 'ya'yan yara ne ƙanana kuma marayu. To kuma a wannan bagire kuma sai gashi Allah ta'ala ya ƙara kawo wani jarabawa na iftila'i na gobara yau da safen nan dai. To da taimakon Allah da taimakon mutanen unguwa aka zo aka kashe wannan wuta, wanda ban yi tunanin wannan ɗakuna za su iya komawa ciki su ci gaba da rayuwarsu ba. Kuma a halin da ake ciki yanzu, tsakani da Allah suna buƙatan tallafi, taimako sosai.
To daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin matan wannan mamaci da kuma ɗaya daga cikin 'yan haya.
Fauziya Abdulmumin. Na shirya yara su huɗu na kai su makaranta. To da yake ba ni da joni, ban jona komai ba. To na fita na kai su makaranta, har na fita na da na kashe globe. Sai na wuce na kai su makaranta, na shiga gidan yayata haka. To muna fitowa ni da ita sai na ga hayaƙi ta bayan gidan nan. Sai na ce a gidan waye yake kama, gobara ce. Sai na ji ana cewa ai gidan marigayi Jibo ne. To kuma mai gidan shine Jibo, kuma mijina ne, Allah ya mai rasuwa. Ya bar yara 12. Ina da shida, 'yan biyu maza da 'yan biyu mata. Uwar gidanmu tana da biyar, huɗu maza ɗaya mace. Sai ta ukun tana da ɗaya namiji mai sunan marigayi.
To menene makasudin wannan gobara da ya
Gaskiya ba zan ce ba, tunda ni na je kai su makaranta kuma ban jona komai ba, don ko soket ma ba ni da shi.
Kimanin ƙarfe nawa ne abin ya faru?
8 za ta yi.
8 na safiya?
Eh, tunda 8 na fita na kai su makaranta. Wuraren 8:20 haka ne kuma na fito daga gidan yayata na taho gida. Da ɗakin komai ya ƙone.
Ba abin da kika cire?
Ba abin da na ɗauka.
Nasiru.
To Malam Muhammad, kana kai ne mai nan wurin?
Eh, ina zaune a cikin ɗakin. Cikin wanda suka ƙone ɗin. Eh.
Me ya faru?
To, ni ma na riga dai na fita aiki, na tafi NEPA, aka kira ni. Aka ce in maza in zo gida, gobara ta kama ɗakunan mu. To shine na yi ƙoƙarin na hau mashin na zo. Sanda na zo mutane sun yawa, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a kashe wutan. To kuma Allah ya ba da iko har aka cimma nasara, aka fasa bangayen nan saboda ba inda za a sa ruwa. Aka fasa bangon nan da wannan da wannan, sannan aka samu wurin zuba ruwa. Shine Allah ya taimaka kuma wutar ta yi ƙasa. To sanda na zo ma wuta ta riga ta yi ƙasa.
Kimanin ƙarfe nawa ne abin ya faru?
Eh, ni a lokacin da abin ya faru wajen ƙarfe 9 ne da ƙarfe 9 da kwata.
Na safe?
Na safen nan.
Na safen yau ɗin?
Eh, yau da safen nan. Insha Allah.
Kimanin ɗakuna nawa ne suka ƙone?
Eh, yanzu ɗaki huɗu ne. Ɗakuna huɗu ne suka ƙone.
Kamar me da me aka rasa a wannan wuri? A kwance?
Eh to, gaba ɗaya dai ɗan kayayyakin da ke cikin ɗakunan mu babu abin da aka samu, duk sun ƙone.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan uwa ga wannan mamaci wanda iyalansa suka haɗu da wannan gobara. A nashi ɓangaren ya nuna damuwansa da kuma alhini na wannan babban ibtila'i da ya faru da waɗannan bayin Allah.
Sunana Kabiru Yusuf. Ni uba ne a wajen mai wannan gida mai rasuwa, saboda maman shi ce babbar yayan mu gaba ɗaya a ɗakin. Mu ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Saboda bawa shi san kaddara da shi yake ansarta. Saboda abin da ya sa na ce sai dai godiya shine wannan bawan Allah yau bai duka bai wuce wata 3 ba, bai ma cika wata 3 da rasuwar shi ba akai. Kuma shi ma ta hanyar neman abinci ne daga saman falwa ya faɗo.
Sannan ya rasu ya baya a yanzu haka suna na a doron duniya suna. To mu kuma daman kuma ga yanayin yadda ake ciki, kafin su ma akwai wasu marayun da muke taso a kai. To muna kuma Allah ya zo ya jarabce mu da wannan kaddara. To babu abin da mu ce da Allah sai dai mu ce mun gode mishi, saboda bawa duk wanda Allah ya halitta ba wanda kowanne da kalar kaddarar shi, ko babu wanda isa ya tsallake wa kaddarar shi akai.
Mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka mayar ma wa'annan bayan Allah da arzikin da suka rasa, sannan kuma ka kiyaye na gaba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, da ya cibi gari ya waye.